Batun da yake ɗaukar hankali a yanzu abubuwa guda biyu ne. Batun badakalar gidan daular Jeffrey Epstein da kuma batun matakin da Sin take shirin ɗauka akan Amurka, wanda abu ne wanda zai kusan girgiza tattalin arzikin ƙasashen biyu, ita Sin ɗin kanta da kuma ita Amurkar.
Iran da
Bari mu fara da gidan daular Epstein. Ga abubuwan da muke gani, labarai da rahotanni da ke fitowa daga can Turai ɗin a kafafensu daban-daban, shine cewar wannan al'amari da ya faru na badakalar gidan daular Epstein abu ne wanda ya faru a Amurka. Kuma mafi yawa daga cikin waɗanda sunansu ya fito a mu'amala, a ziyara, aikata abubuwan laifi na baɗala da masha a Amurkawa sun fi yawa. Amma kuma akwai sunaye da suka fito, waɗanda suka fito daga Turai ɗin, musamman daga Ingila da sauran ƙasashe, Faransa da sauransu.
Da sauransu.
Amma al'amarin ya fi tasiri a wasu ƙasashe ba a Amurka ba. Misali, ba mu ji majalisar Amurka ta ɗauki ɗumi kamar yadda House of Commons ta ɗauki ilimi a Birtaniya ba.
Ta ɗauki ƙwarai ɗumi.
Kuma wannan shine babban abin da yake jan hankalin mutane, musamman ganin cewar to kenan ita Amurkar yanzu ba Amurkar da ba. Ita abin kunya yanzu gaba ta bashi ba baya ba.
Kwarai da gaske.
Haka ne?
Haka ne. To ai su, kamar yadda nanata a cikin wannan shirin, duk wata baɗala da kika sani a duniya su suka yanke mata cibiya. Saboda in kika duba za ki ga menene ba a yi a Amurka. In ma ba cikin ƙwaryar Amurka ba, a 50 United States ɗin da ake da su, jihohin Amurka 50, akwai yankuna idan kika duba abin da yake faruwa irin su Jamaica, abin da yake faruwa a duk gabaki ɗaya wannan yanki na Caribbean da wannan yanki na ƙasashe da suke cikin Latin America, za ki ga duk abin da yake faruwa a duniya. Waɗannan yankin na Western Hemisphere da ake magana ya yi shura ƙwarai da gaske. Saboda haka su baɗala, kamar yadda nake faɗa, ba ta zama laifi ba a gurinsu domin ado ce. Kuma idan aka riga aka duba abubuwan da suke ta bayyana a nan gurin, yanzu akwai states ɗin da Amurka akwai wasu gurare lunguna-lunguna da ma maza da maza ba sa sa sutura a jikinsu kwata-kwata, sai mace ta wuce tsirara, sai namiji ya wuce tsirara, kana kallon ka ina kallon ka, ban ma damu da kai ba, ban ma san kowa yake ba. Kuma batun auren jinsi da za ki ga mace ta auri mace, namiji ya auri mace, duk irin waɗannan labarurrukan da za ki ji suna fitowa. Akwai ƙasashe ƙanana wanda ba su kai Amurka ba, baɗala ita ma ba wai bata ta yi ba. Amma tun da wuri ma mu da muka tashi a nan a shekaru waɗanda mu namu kaɗan da muka gani, mukan ji labarin yadda baɗala a Amurka ta yi suna ba tun yanzu ba, har aka kawo lokacin da yanzu muka san su wane ne Amerikawa daga mataki irin na baɗalar nasu, daga mataki irin na aikata manyan laifuffuka, duk wasu abubuwa da suke da alaka da baɗala, banda baɗala ɗin ma duba ta ɓangaren aikata manyan laifuffuka. Amerika ne aka samu irin su Al Capone, waɗanda su shan jinin ɗan adam ibada ne. Amerika ne aka samu Gambinos family waɗanda suke New York, wanda ɗan gidan in dai aka haifi ɗa a tsatsan gidan aka yi masa DNA test, to za a same shi da gyaura ko jini na aikata laifi. Kuma ma abin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Gambino sai taɓa faɗa a wata hirar da shi da aka yi a Washington Post shekaru 30 da suka wuce, abin da yake cewa ya ce duk ɗan da ya fito daga gidanmu ko daga tsatsanmu, in dai bai aikata laifi ba, gawurtaccen laifi irin na Turaye, ya ce to ba jininmu ba ne ba, ba tsatsanmu ba ne ba, ba da tsatsanmu ya fito ba, ba jininmu ba ne ba. Su kullum aka tambayi ɗaya daga cikinsu ma aka ce wani abu ne Gambinos za su yi alfahari da shi a matsayin abun koyi da suka bari, suka ce aikata laifi shine ba da su. Kuma in kika duba Manya-manyan ƙasar goma masu laifi irin su Al Capone, ai duk sai da suka gallabi kowa a wannan yanki na Amurka, kuma a gurinsu da yawa aka kwaikwayi irin yadda ake shan jinin ɗan adam ko aikata laifi ba tare da an yi nadama ba. To idan aka tsaya aka duba ya zaka, idan kika je prison ɗin Alcatraz, idan aka ɗauko miki gundarin waɗanda suke da laifi Amerikawa waɗanda suka aikata kisan gilla iri-iri, har ma da yawa akwai waɗanda an aje su a gidan jarin irin su Alcatraz ɗin, waɗansu daga ciki kafin a yanke musu hukuncin kisa, musamman ma waɗanda suka yi wa shugabannin Amerika guda huɗu kisan gilla. Abraham Lincoln ya gamu da irin wannan matsala, James Garfield ya gamu da irin wannan matsala, William McKinley ya gamu da irin wannan matsala, John F. Kennedy ya gamu da irin wannan matsala. To duk waɗanda aka same su da laifin kisan gillan nan, ba wanda bai ziyarci Alcatraz ba kafin a yanke masa hukunci. To ba wani abun mamaki ba ne ba, in dai su za su kashe shugabanninsu, to wa ma suka bari? Wannan kuma ta fannin aikata laifuffuka ne a duniyar waɗanda suka fice. Dan ɗaya daga cikin 'yan Gambinos ma da aka yi hira da shi cewa da yadda ake bada Nobel Prize da ake bada, wanda zaki ji an ce Nobel Laureate for Peace, Nobel Laureate for wani abu da ya kai shura da shi, irin waɗanda ake ba su manyan kyaututtukan nan na gawurta a duniya a duro irin na basira da gwaninta. Ɗaya daga cikin Gambino sai da ya ce in za a ba da prize na Nobel, to a bashi, saboda shi bai san iya jinin waɗanda ya sha jinin su ba wanda ya kasu kiyama. Saboda haka ba su da human concern, ba su da damuwa, ba sa nadamar abin da suka aikata. Kuma da yake karkare hirarsa ma da aka yi da shi shekaru 30 da suka wuce a jaridar Washington Post, ɗaya daga cikin 'yan Gambinos ɗin abin da yake cewa, ya ce ni ba zan mutu da nadama ba, ɗan gidan Gambinos ba zai mutu da nadama ba. Hisabinsa shine ya mutu da credit mai girma, saboda ya sha jinin mutane, ya aikata terrorism na ta'addanci, ya sa an yi, ya yi da kanshi. To saboda haka waɗannan abubuwa ne waɗanda ake gani su baɗala sun mata shiga ba su kashe, saboda ba wani abun mamaki ba ne, tunda akwai wurin da zaki je, akwai yankin da zaki je a cikin waɗansu daga cikin jihohin Amurka ɗin, wanda zaki samu mutane suna tafiya ba riga ba wando a jikinsu, sun yi kitso, sun yi irin ɗan cukkunan da ake ya tsakiyar ka, su nuna wa duniya cewa su babu abin da ya fi 'yanci a gurinsu, su sha'awa domin su fita tsirara. Kuma akwai lokutan da zaki ji an je an yi irin wannan abin da ake kira killing spree, wanda za a yi kakar kashe-kashe a Amurka. Har ma ta kai ga sun koya wa ƙananan yara waɗanda ba a ma tsammanin cewa sun kai matsayin da za su iya aikata wannan laifin. Waɗansu za ki same su a shekara 15, in sun yi rimin shekaru 20, su je su tadda mutane a wani otal na cin abinci ko restaurant wanda ake cin abinci, ko kuma su je makarantu, yara na cikin aji suna ɗaukar darasi, yaro ya pulling trigger, ya buɗe wuta, ya kau da mutane kamar guda 40. In ma baya tsoro saboda zuciyarsa ta gina akan kekasewa, to sai ya kuma turning ɗin trigger ɗin akan shi. Abinda nake nufi shine sai ya sako tsinin bakin bindigar ya ɗana ta, ya saki kunamar ya harbi kanshi. Su wannan duk ba wani abubuwan mamaki bane. Inda aka san su da jin kunya guri ɗaya ne, lokacin da aka ce an ɗauko wani tarihin badakalarsu wadda take da alaka da baɗala lokacin da suke neman mulki ko lokacin da suke nema su zama shugabannin al'ummarsu. To a nan ne abin yake ɗaurewa mai tunani mamaki. Duk abin da yake da alaka da immorality na baɗala, wanda dai yake neman ya zama wani, saboda ya san ɗabi'ar ƙasa ce. Daga lokacin da aka ce ka fito kana neman ka shugabanci al'ummarka, tsoronka guda ɗaya ne, shine kada a bankaɗo wata badakala wadda za ta shafa maka kashin kajin da al'umma za su kalle ka a matsayin ba mutumin kirki ba. Wannan shine kawai ɓangaren da ni na kalle su da nazari irin nasu. In abu yana da alaka da mulki da gwamnati da siyasa irin tasu, mai badala baya wucewa. Kuma ko da kana cikin shugabancin, wani abu na badala ya fito, kamar abubuwan da suka faru da Monica Lewinsky da Clinton lokacin da yana mulki. Kin ga abubuwa ne waɗanda ya faru da ita Monica Lewinsky. Akwai Paula Jones ma, ita ma case ɗinta ɗaya ne na Monica Lewinsky, domin ita Paula intern ce a White House, tana irin koyon aikin nan na sanin makama, wanda ita ma aka same ta da abin badakala wanda manyan jaridun Amurka suka yama ɗiɗi akan case na immorality wanda ake Aka dinga yin wukar gindi da shi akan yadda Clinton ya gudanar da harkokinsa na mulki a White House. Waɗanda kuma suka yi ƙoƙarin shiga a dama da su ta fuskar siyasa sun gamu da tasku, domin ba su samu damar abin da suke so samu ba, irin su Gary Hart, wanda shi ma da ya zo na neman shugabancin Amurka, sai manya-manyan jaridan Amurka waɗanda suka aje dosiyarsu. Kin san suna da wata hikima, duk abin da kake suna bibiyar ka taku bayan taku. In an ga kayi kama ko kuma kana da wasu abubuwa ko pedigree ɗinka ya nuna wani asali da tarihinka ya nuna cewa ba za ka rasa burin zama wani a cikin tafiyar mulki irin na Amerika ba, to sai a riƙa bin sawunka kafa da kafa. In an ga wani abu na abun kunya, za a ɗauke shi a aje shi, sai a jira ranar da za ka zo ka ce kana so ka zama shugaba. Daga nan sai jaridun Amurka sai aiki a kanka, abin da ba zai baka damar samun yadda kake so ba. To amma ita baɗala su a gurin su, kamar yadda nake faɗa, ado ne, ba abin kunya ba ne ba. Tun daga shi manyan ƙasar goma masu aikata laifi da manyan waɗanda suke harkokin fatocin miyagun ƙwayoyi da duk waɗanda suke ɗaurewa duk wani abu na immorality, na rashin ɗa'a gindi, fitowa ma suke su ɗaga hannu su shewa, su shela, su alfahari, su baki ƙirji, su ce a duniya ina wani in ba mu ba a duniya baɗala. Wanda yake da wannan ɗabi'a, menene abin da zai baka mamaki a conduct ɗin shi?
To babu. Amma in dai har aka bari wannan abin ya tafi haka kawai, to wannan shi zai zama a zamanin mulkin Trump wannan shine abin tar da Allah wadai mafi girma na biyu da aka taɓa aikatawa bayan wancan umarni da ya bawa 'yan barandarsa na magoya baya su yi kutse cikin majalisar Amurka, sai kuma wannan batu na gidan daular Jeffrey Epstein. In mun dawo daga sashen talla, masu sauraro, za mu kalli waɗannan batutuwa da kuma yadda siyasar Amurka take neman ta zama ta dama daddawa da moɗa. A gurguje, ka tuna abin da na ce na cewar Abubuwan suna nema su zama kamar sabon yayi, musamman a Amurka.
Na riƙe abin da kika ce.
Akwai wata tattaunawa da na ga an yi da wata 'yar majalisa a Amurka da ake tambayar ta, 'yar jarida take tambayar ta, shin me yasa a Amurkar da wannan al'amari na abin kunya ya faru na badakalar gidan daular Epstein, cewar ba a ga ana kai mari da kai goro ba wajen buɗe babi-babi na tuhuma da bincike kamar yadda aka ga ana yi a Birtaniya ba. Mutane kusan da dama sun ajiye aikinsu wanda ta tabbata cewar an same su da tarihin wata mu'amala da gidan daular Jeffrey Epstein ko kuma sun yi abuta tare da shi kai tsaye. Da akwai sakataren yaɗa labarai na shi Mandelson na Keir Starmer ya ajiye aikinsa saboda ta tabbata aboki ne shi ga Jeffrey Epstein. Kuma yanzu haka a House of Commons shi kansa Keir Starmer, Prime Minister Birtaniya, yana fuskantar matsin lamba na ya ajiye, ya sauka daga kujerarsa, saboda ya shina tun gabanin wannan tonin silili cewar Mandelson aboki ne ga Jeffrey Epstein. Shi kuma Jeffrey Epstein ga matakin da aka ɗora shi tun gabanin wannan lokaci, tun shekarar 2016 ake tuhuma akan Jeffrey Epstein. Kuma shi Keir Starmer i ɗauki mukami i bashi duk da sanin wancan alaƙa tasa. Amma Amurka shiru.
To ai ita Amerika, idan kika duba abin da yasa aka ga abin yana disashewa wajen bankaɗo ba da kalar
Ita majalisar ba a ga tana ɗaukan ɗumi ba.
ita Majalisa ƙwarai da gaske. Wato kusan abubuwa ne waɗanda, kamar yadda kike faɗa, wani sabon yanayi ne aka gani a siyasar Amurka. Saboda da kin ba da misali da abin da ya faru da wannan 'yan jagaliyar da aka zargi Trump ya ɗauki nauyin su sun yi abin da tun da aka fara siyasa a Amurka ba a taɓa aikata irin shi ba. Shine wannan farmaki da sumame da aka kai Capitol Hill, mazaunin mulkin majalisun dokokin Amurka. Dan tun daga lokacin da George Washington ya zama shugaban Amerika na farko a shekara ta 1789 har shugaban Amerika na 47 shine Donald Trump a yanzu.
Ba a taɓa samun wani abu da ya faru a sauran shugabannin da aka yi na baya da shugabannin da suka yi zamani lokacin da Amerika ba ta kutse a ƙasashe na duniya, sanda suke da manufofinsu na ƙasashen waje da irin manufar tsarinsu na mulki, wanda ba mu da ruwa da abin da wata duniya take aikatawa, ba hurumin mu ba ne mai shiga sharo ba shanu. A lokacin suna tsarin isolationist foreign policy, wanda mu kanmu kawai muka sani, ba ruwanmu da wani da ake toya a wani gida. To shugabannin da suka biyo wannan zamanin tun daga Washington din ba su tun daga shugaba James Monroe ma, wanda ya fito da wannan tsarin, shugaban Amerika na biyar, har ya kawo lokacin shugabannin Cold War wanda suka zo a zamanin da aka fara yaƙin cacar baka bayan yaƙin duniya na biyu tsakanin Amurka da Rasha. To shugabannin Amerika kuma da suka yi zamani a lokacin Cold War din da aka yi yaƙin cacar baka da Amurka da Rasha, to shugabanni ne waɗanda suka ɗauko ɗabi'a da al'adar tsoma baki da katsalandan akan abin da bai shafe su ba, guraren da ba su da hurumi, ƙasashe da suke da sovereignty na yanci a diplomasiyar duniya daga bato duk baki ɗaya ɗin in kika ɗauko su da shugabannin da suka gabata kafin wannan tsari na Cold War ɗin da aka samu na kawwamar da kai gefe, ba ruwanmu da katsalandan, da shugabannin da kuma suka yi sharafi a daidai lokacin da Amurka ta riƙa kutse a harkokin ƙasashe wanda har yanzu bata daina ba. Nicolas Maduro a Venezuela yanzu shine victim wanda ake magana a halin yanzu akan shi. To sai ya kasance cewa a wannan lokutan ba a taɓa samun kuma shugaban da ya keta natijar Amurka a siyasar duniya ko a siyasar gida da alaƙar waje kamar Donald Trump. Dan kwanan nan ina ganin ban fi sati da karanta littafin da Bob Woodward ya yi ba, wanda ya sa masa suna Rage, Anger kenan, fushi, hayaƙar zuciya, wanda ya faɗi hali irin na Donald Trump, waye Trump. Banda ɗaya littafin da ya rubuta wanda ya masa lakabi da suna Tsoro Abin Tsoro, Donald Trump a fadar White House, shi ma littafin na gama da shi. Wannan na biyun ma ban fi sati da gamawa da shi ba. Duk volume sun iri ɗaya ne, kowanne ya fi shafi 1000 da wani abu. Aka faɗi wane ne Trump ɗin, kuma a ciki aka yi wannan batun na cewa yanzu Amurka ta fuskar siyasa ta samu abin da ake kira departure. An yi sabon ƙaura daga wani yanayi wanda ba a san shi da su ba, an dawo wani yanayi da yanzu duniya take mamakin su. Banda wannan 'yan jagaliyan da suka kai hari Capitol Hill, ai an sami manya-manyan takaddun bayanan sirri wanda aka samu a gidan Donald Trump a California, waɗanda suka kai kundi ya kai kundi kamar guda 13. Muna talla ne?
Ba lokacin mu gajere.
Eh, to idan aka tsaya aka duba za a ga waɗannan abubuwan ba abun kunya ba ne ba. In an ji baɗala daga Amurka, kada duniya ta yi mamaki saboda
Amma abin da ake gani shine cewar kamar kusan jam'iyyar Donald Trump ta Republican kamar tana nema ta bashi kariya, saboda shugaban jam'iyyar mutumin Trump ne, shugaban majalisa ta dattijai ta can shi ma mutumin Trump ne. Kuma akwai zarge-zarge na cewar to ai majalisar ma ta tafi hutu na babu gaira babu dalili tun gabanin a shiga wannan tsari, kuma ga abubuwa wanda suke da buƙatar Zama na gaggawa an ki a duba saboda ana so a bawa shi Trump ɗin wata nau'i na kariya.
A duba.
Bari mu ji abin da ita wata 'yar majalisa daga Democrat take cewa.
Daga wata jiha take?
Bring down a British Prime Minister. Why do you think that is happening there? Why do you, the Epstein files could possibly bring down a British Prime Minister? Why do you think that is happening there, but it's hardly politically hurting an American president?
Well, I think it's important to note that right now the Congress is controlled by Donald Trump's allies. And our Speaker of this House preferred to keep the House of Representatives shut for more than 40 days so that we could not advance the Epstein Files Transparency Act. He is being actively shielded by members of his own party, whereas in other countries, including the UK, members of parliament are demanding accountability. And that is why our plea is to the American people. We need to hold these people accountable. And my message to Donald Trump is we're coming for you.
To kin ga abin da ita wannan 'yan majalisar take cewa. Take cewa duk waɗannan abubuwa na terere da rashin jin daɗi da ɓata natija wani abu ne wanda yake Donald Trump ya samu abin da ake kira soft landing.
Sako-sako a cikin tafiyar, in ji wannan 'yan majalisa ba ita da 'yan jam'iyyar Democrat.
Da goyon baya.
Da goyon baya. Ta ce ba don komai ba saboda da yawa daga cikin 'yan majalisar dattijai ɗin da ake magana su, ta ce manya-manyan ƙawayen Donald Trump ne. Kin san idan kika kalle su, irinsu ne wanda ake cewa die hard conservatives ne su, masu ra'ayin riƙau ne.
Irinsa.
Irinsa. Dan kamar George Cobb Hamas, wani marubuci, yake cewa Eh, da su waɗanda za ki gansu akwai conservatives, akwai neo-conservatives, akwai semi-reactive conservatives a majalisun dokokin America.
'Yan white supremacist.
Sannan kuma akwai wani marubuci da ya ce musu ko a ƙwayar idansu idan ka kalle su da yadda kwashin bakin su ya kwanta akan labbansu da ƙasan hancinsu, ya ce mutane ne waɗanda suke da conservative outlook. Ya ce kuma mutane ne masu Murɗaɗɗen al'amari masu.
masu murɗaɗɗen al'amari.
To Trump ya shiga cikin su, ya keta su, ya ratsa su, ya samu manyan kawaye waɗanda suke kare shi. Ta ce ga kakakin majalisar, ƙoƙari suka yi yanzu aka rufe majalisun dokoki ta wakilai kusan kimanin kwana 40, ba don komai domin a kauce wa terere da binciken bahasin abin da ya faru. To kin ga idan kika riga kika duba Na me ta ce a gaban ne?
Sai kuma ta ce Tana da saƙo zuwa ga Trump.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya sani cewar suna nan.
Eh, muna nan. Kwarai da gaske.
Su 'yan jam'iyyar Democrat.
Eh, za mu bibiye shi.
Suna nan akan bakansu, za su bibiye shi.
Za a bibiye shi, haka suka ce. To kin ga idan kika riga kika duba za ki ga complexity na American politics, wato tsarin tukumar ɗan na siyasar Amurka ya zo sabon salon da kusan yanzu a duniya ba yadda aka san su suke aikata tsarin tafiyar da siyasar su ba. Kuma idan aka tsaya za ki ga wato saboda ita siyasar gabaki ɗaya buɗaɗɗiyar demokradiyya ce kamar yadda na kalle ta. Saboda in kika duba tun da aka kirkiro da tsarin yadda ake fitar da shugabanni da waɗansu 'yan tsiraru waɗanda su ne mambobin Electoral College da ake faɗa a Amurka, waɗanda suke da mutane 538, duk wanda yake so ya zama shugaban Amurka sai yana da two third, biyu bisa ukun waɗannan yawan nasu. Ba wai popularity ɗinka ake bi ba, ba karɓuwar ka a wajen Amerika ba. In duk jihohin Amerika guda 50 za su yi ka, idan baka da wannan biyu bisa ukun na su 'yan masu kura Electoral College, ba za ka zama shugaban Amerika ba. Kuma ita Electoral College ɗin nan, kamar yadda na karanta a wani littafi da aka rubuta akan demokradiyyar Amurka jiya da yanzu, sai na gano wasu abubuwa da sirori da muka duba kan cewa 'yan tsiraru su suke da absolute control, suke da rinjaye wajen karkata akalan yadda ake siyasar Amurka. Kuma manyan Yahudawa da suke da lobbies iri-iri na ƙungiyoyinsu kusan 31 wanda suka haɗe a guri ɗaya wanda ake kira Jewish lobby, to su ne suke juya siyasar Amurka. Yahudawan da suke da tasiri a siyasar Amurka, dan shi duk shugaban da zai zama shugaban Amurka, idan baya da wannan goyon bayan daga ɓangaren 'yan lobbies ɗin nan, to duk yadda zai zama shugaba, duk hanyar da za su taɗe shi, to sai sun yi amfani da abubuwan da suke takama da shi.
Zuwa yanzu abubuwan da yake nunawa shine kawai magana ake yi ta yama ɗiɗi. Har yanzu babu wani takamaimai mutum da aka kame shi tun da aka soma wannan bankaɗa na tonon silili, da aka kame shi daga cikin 'yan siyasar, shugabanni na al'umma, attajirai, 'yan kasuwa, manyan waɗanda suka yi shura a cikin harkar kaɗe-kaɗe da raye-raye da harkar fina-finai, babu wanda aka kama.
'Yan kasuwa ne,
Kenan yanzu in aka auna nauyin laifuffukan da ake zargin cewar an aikata su a cikin gidan daular Jeffrey Epstein, ya zamto cewar kenan duniya ta sauya sabon salo na mutane za su iya yin abubuwa kuma su tafi with impunity.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, za su tafi scot free kamar yadda kika faɗa. Kuma idan aka duba wato nau'i da yawa na juyin zamani na game da yadda al'amura suka sauya daga tsarin da aka
Ga girman laifin, cin zarafin ƙananan yara, kisan kai, harka ta tsubbace-tsubbace, mu'amalantar masu safarar miyagun ƙwayoyi, cin amanar ƙasa, fitar da bayanan sirri da sauransu, da wanda in aka duba a tsari na dokar ƙasashe, ba ma nasu ba, ko a mu a nan, abubuwa ne waɗanda suke da nauyi a mizani na awon laifi.
harkokin tsafe-tsafe, ƙwarai da gaske, har tsafi, Gaskiya ne. To amma Abin da ya sa wato idan kika dubi ita tsarin Amurka da ake magana a duniya, abin da ne da Professor David Ekman yake cewa America in the Grip of a Ruling Mafia Source.
Ba wanda aka kama.
Ya yi wannan littafi wanda na karanta shi na Professor David Aikman. Ya ce Amurka tana cikin wani yanayi na waɗansu mutane da su ne suke mulkinta. Su ne abin da ya kira ruling mafia source, wanda ya ce su ne suke cewa ga yadda za a yi, su ne suke rufe abin da ya kamata a buɗe fili, su ne suke shielding ɗin wanda ya aikata ba daidai ba su yi masa rumfa, su ne suke hana wanda kila bai yarda da yadda establishment ɗin yake ba, tsarin tafiyar yanayin tsarin da yake tafiyar da ƙasar, to shi kuma ba zai fuskanci zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Ruling oligarchy ne, waɗanda suke da tasiri a siyasar Amurka, waɗanda dama su ake tsoron duk wani mataki da za su ɗauka. To sai aka wayi gari wasu daga cikin gaggan irin waɗannan ruling political mafias ɗin da David Aikman yake faɗa su ne suke mulka Amurka. To ya za a yi abin kaɗo abin Donald Trump ma bai kuɓuta da zarge-zargen da ake masa ba na gidan baɗala na Jeffrey Epstein ba. Da shugabanni da in kika dubi George Bush Jr. a wannan shirin, ai an lissafo su daga cikin waɗanda suka yi auren zobe da wannan gida na Jeffrey Epstein. Idan kika duba za ki ga akwai su. Bill Gates ma bai tsallake ba.
Sosai.
Dalilin rabuwarsa da matarsa Melinda kenan.
Yanzu Maganar ma da ake yi yanzu game da Bill Gates shine sai yanzu kamar kusan duniya take wayewa. Idan har mutane irin su Bill Gates su ne akan gaba, ko kuma yana da mu'amala da gidan Jeffrey Epstein, kuma har a cikin abin da fayil ɗin ya nuna na bincike ne cewa ya kamu da cuta sakamakon mu'amala ci barkatai da wadda bata dace ba. To yaya kuma ya zamto shine shugaba wanda yake da ragamar kusan tafiyar da duk wani al'amari wanda ya shafi maganin rigakafin manyan cututtukan
Eh, to ai shine babban abin mamaki, abin da ake cewa a mai dokar bacci, shi kuma sai aka gan shi ya buge da gingadi. Bill Gates ɗin nan, lokacin da aka ɗauko profile ɗinsa kafin revelation ɗin Jeffrey Epstein ya bayyana, ai yana ɗaya daga cikin dattijan mutane da kake saka su musamman wajen ba da abin da ake kira humanitarian services, ayyuka na tallafa al'umma.
Kuma abin da waɗannan abubuwan sun fi zafi.
Akan
Debate ɗin, tattaunawa irin wannan Ta fi zafi a Turai na cewar shi Jeffrey Epstein, akwai zargi da ake yi a kansa na cewar yana ba da tallafi na maƙudan kuɗaɗe don a gudanar da bincike na yadda za a yi amfani da magunguna da kuma wasu dabaru na likitanci na zamani yadda za a yi mutating ɗin ƙwayoyin halitta don yana so irinsa.
muhawara. Lamari ta zuwa.
Wasu da dama suna tambaya, to a yaya ba a ga suna yana taɓulla na mutanenmu ba, musamman baƙar fata? To daga cikin abubuwan da suka bayyana a cikin kundi na bayanin bankaɗar abubuwan da aka aikata a gidan baɗalar Jeffrey Epstein shine cewar mafi yawa daga cikin aminai na Jeffrey Epstein, musamman Donald Trump, sun ƙi jinin a yi mu'amala da baƙaƙe, baƙar fata, saboda wannan abin nasu na rai na ƙin baƙaƙe, na wariyar launin fata ake cewa, ko ƙin jinsi ne.
Eh, ƙwarai, xenophobia ne, ƙwarai da gaske.
So Wannan Wannan shine abin da ya sa ba a ga baƙaƙen fata da yawa a cikin wanda suka halarci ko suka mu'amalanci Jeffrey Epstein.
Na ƙin jinsi. Duka ma gaba ɗaya har wariyar launin fata. To ɗaya daga cikin babban abin da zai iya jawowa su waɗanda suke su ne gaggan ahalin tafiyar da
Ko musamman shi Donald Trump, sunansa ya fito sosai a cikin waɗanda suke ƙin jinin wannan al'amarin. Kuma za a iya tabbatar da haka saboda abin da bai fi shekaran jiya ba, akwai wani posting da shi Donald Trump ɗin yayi a matsayinsa na shugaban Amurka, ya ɗauko hoton tsohon shugaban Amurka Barack Obama da mai ɗakinsa Michelle Obama, ya saka hoton fuskarsa a jikin gwaggon biri, yana faɗin cewar waɗannan fa su ne gwaggon birin da suka zo suka Yi mana kaka gida a cikin sha'anin mulki da sha'anin gudanarwar mu.
Michelle Obama. Amurka To amma
To kuma ba a ɗauki lokaci kaɗan ba sai i sauri sai aka cire wannan posting ɗin.
Eh, ƙwarai da gaske. To amma shi kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga Donald Trump a ɗabi'a irin tashi, wane ne ya kuɓuta? Tunda ake shugabannin Amurka babu wanda ya zo ya tada kayar baya kan cewa batun maganar immigration ɗin nan ta bakin haure. Amma nake cewa to ai idan za ta bi daga-daga
Na ƙurya dai shi ke ka sha
na ƙure shi zai sha kashi. Trump ɗin ma idan kokof ta kai kokof, in gumu ta kai gumu, in gaskiya za a yi akan abin da ya kamata a yi. Tashi ma iyayensa daga Jamus suka zo da shi, suka zo.
To mai ɗakinsa ita ma yan bakin haure ce, daga ina ga daga Slovakia.
Eh, to ƙwarai da gaske. Sannan kuma idan kika riga kika duba ita kanta American democracy ɗin, demokradiyyar Amurka ɗin ta ɗori ne akan goyon bayan jinsi daban-daban wanda da goyon bayansa ake zama shugaba.
To ita kanta Amurka ta ya ta yi ta kafu?
Baƙuwar ƙasa ce fa. Ai no man's land, in kika ji an ce no man's land, ba wannan ta sabon gari ba. Ai can ne no man's land.
Can ne babban no man's land. Daga Amurka bari mu tsallaka mu tafi Sin. Sin ɗin da shugabanta Xi Jinping ya ba da umarni kai tsaye ga hukumomi na kuɗi na ƙasar da kuma ma'aikatu da dangoginsu cewar daga wannan lokaci zuwa gaba har sai abin da hali yayi, hukumomi su tabbatar sun takaita siyan hannun jari da kuɗin Amurka, dala Amurka. Wato su rage siyan American bond.
Wannan hannun jari ɗin da ake ƙwarai da gaske Kwarai ko.
kadarori ko kuɗaɗe na Amurka. Kuma wannan ya biyo bayan wani bincike da gwamnatin Sin ta yi na ganin cewar abubuwan da ke faruwa na takun saƙa tsakaninta da Amurka wanda ya shafi tattalin arziki da cinikayya ya sa 'yan Sin sun shiga cikin wani yanayi na panicking, ya ake cewa panicking?
Firgici.
Firgici, wanda ya sa suka auri wata dabara ta yi wa kai kan da garki, bari mu siye dala Amurka mu ɓoye, ko bari mu siye kadarori da dala Amurka mu adana, ko wani abu makamancin hakan, wanda kuma in aka juya abin yana kawo nauyi ga tattalin arzikin Sin. To yanzu dabarar shi ne da aka shigo da wannan tsari da bankuna aka yi musu gargaɗi na rage mu'amala da hukumomi, rage mu'amala da dala
ta hudodinsu.
Ta hudodinsu, za a ƙarfafi yuan na Sin. To amma kishin kishin ɗin shine cewar kenan wannan wani tsari ne da Sin ɗin ta bujiro da shi don ta yi wancakali da dala Amurka. A bayan fage kuma tana ƙarfafan mu'amala na sake samar da wani tsarin kuɗi da ƙasashen BRICS wanda zai ƙarfafi Global South.
Kwarai ku.
Yaya waɗannan giwaye biyu za su kaya idan wannan yaƙin ita tabbata a tsakaninsu?
Wato abin da ke faruwa idan wannan yaƙin ya tabbata tsakaninsu, wato kamar ma shugaban China ne.
A'a, ba shi ba ne.
Idan aka dubi waɗannan abubuwan da suke a tsakaninsu, dama ita Amerika ta bullo da wani tsari da ake kira protectionism in trade. Wani tsari ne na fifita hudodinta na cinikayya sabanin bukatun manyan ƙasashe abokanan tafiyar, wanda kuma ko da a jaridar nan da ake da ita, mujallar nan da ake kira Wall Street Journal wadda ake buga ta a New York, ai an yi magana irin wannan, aka ce idan aka bar protectionism irin na America yana aiki akan su China, to ƙoƙarin da China take na ta karɓi kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga hannun Amurka zai cin matura. Kin san su masana na duniya ba sa zama abin da ake kira prisoners of their own conscience, abin da yake cikin zuciyarsu in dai matuƙar ya zo a duro irin na sani da ƙwarewa, to koda suna da alaƙa da abin, to ba za su yadda wannan abin ya kare tunaninsu ba, su ki faɗan gaskiya. Saboda kamar rubucin sai yake cewa za a waye gari da su China an yi hasashen haka, idan suka gano tsarin protectionism din wannan da America take yi don fifita kanta a cinikayya, to za a waye gari mutanen China za su yi react. To gashi Xi Jinping ya yi.
Kafin a kai ga wannan lokaci.
Amurka ta ɗauki lokaci tana buga kuɗi. Kuma wannan buga kuɗin da take yi, tana antiya shi ga ƙasashe, tana nuna komai ba komai bane, tana ba da dama.
Kwarai ku, dala ita ce sarkin duniya.
Dala ita ce sarkin duniya, kuma ƙasashe za su iya shantakewa su ta mu'amala da kuɗin waje, ba komai bane. Ita ma Amurkar ya yi costing ɗinta, wato ya sababta mata matsala.
Eh, ƙwarai da gaske.
Domin da kuɗi ake buga kuɗi.
Da kuɗi yake buga kuɗi.
Yanzu kuma sai Amurka ta zaɓi ta yi gum da lalitar dalarta don ya zamto cewar su waɗannan ƙasashe sun kuma shiga cikin wannan yanayi na firgici.
Panic, panic.
Sun shiga firgici, wanda hakan kuma zai ƙara darajar kuɗinsu na Amurka, dala Amurka. To
Halford Mackinder yake cewa mutane ne masu buri, mutane ne waɗanda kuma suke da saurin gano dukkan wata kitimarmura da aka kulla musu. To yanzu batun wannan maganar da yana amfani da kuɗin dala Amurka barkatai da su manyan 'yan kasuwa na cikin China za su. Ai dama duk duniya yanzu a tsari a duniyar competition na gasa, ba wata trade partner, wata ƙawa ta abokantakar kasuwanci, duk da ba a ga maciji, saboda kowa lagon kowa yake nema tsakanin China da Amurka. Ba don komai ba, su ne suka fito fili a duniyar competition din da irin wannan gasar da ake ta gudun ya da kanan wani.
Suka nuna sun kai ga sa'a.
Suka nuna sun kai ga sa'a. To saboda haka abin da Xi Jinping ya fito da shi, directives ɗin da ya ba da da umarni ga manya-manyan hukumomin kasuwanci da hada-hadar kuɗi ta ƙasar, umarni ne da babu wani mutum da ya isa ya karya shi. Kin san su mutane ne masu doka. Daga lokacin da suka ce sun kafa doka, ba wani mahaluki da ya isa ya karya ta, ko menene matsayinsa a cikin gudanar da ƙasar, ko shi kansa Xi Jinping ɗin ne. To saboda haka wannan wani mataki ne aka ɗauka domin a takawa Amurka burki. Ita kuma yanzu shi Donald Trump, duk inda kika ji an ci harkokin kasuwanci a duniya, ba inda idansa yake kyar ya sanya idansa da ƙwayar idansa ko kiftawa baya yi illa kan ƙasar Sin, saboda Sin ta yi fice kuma a tafiyar Sin wajen jan ragamar ƙasashe na duniya su zo su shiga BRICS na ɗaya daga cikin abin da ya sa Trump ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk wannan abubuwan da yake da duk wani yaƙi da sa kafar wando ɗaya da duk wata ƙasa wadda ta ce ba ta yi da Amurka, ai san soma-soman wato kusan faɗawa ibtila'in da yake gudun kada Amurka ta samu kanta. In ta karya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, DJ, to ta rasa tasirinta na iko a matsayinta na babbar ƙasa mai sawa mai hanawa ƙasar da duniya da ake kira global place. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da su yanzu China a shirye suke. Kin ga yanzu idan kika riga kika duba, hankalin Amurka kuma zai karkata ga duba abin da yake faruwa a China, matsalolin da yake faruwa a Iran da gwamnatocin su Ayatollah Ali Khamenei, ita kuma za ta yi sanyi duba da wancan lamari da rigima tsakanin China din ta fuskar tattalin arzikin ƙasa.
Sabon salo.
Ba ƙaramin al'amari bane ba wanda yake ya riga ta da hankalin mazaji.
Allah kyauta.